Tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka je yana tunanin wai wannan bandit din wai sun fi ƙarfin gwamnati, bayan da za a abu nan su, ko kuma ya ce wai wurin da suke babu service, in za su yi waya ko za su yi bidiyo, za su yi post, za su je wurin da akwai service su yi abin da za su yi su dawo, inda suke ba sa ba za a iya cin musu ba. Duk wanda ka ji ya faɗi haka bai san security ba. Bari in ba ku wani labari. Lokacin da muke Maiduguri, duk wanda suke bibiya na for a very long time za su sani na taɓa yin wani bidiyo a cikin Sambisa Forest, duk jikina grenades. Ina da zan sa muku hoton bidiyon ku gani. Na ɗaura wani abu a kaina, wani banner. A jikin banner za ga rubuta "Operation Crackdown in Sambisa Forest". Ina ga mun yi wannan operation ɗin 2018 in ban manta ba, 2017 aka yi wannan operation ɗin, 2017. Lokacin da muka shiga Sambisa Forest 2017, ba zan taɓa mantawa ba. Wani GOC ana ce mishi Nicholas, General Nicholas in ban manta ba, ina lokacin General Nicholas ne. Bayan mun shiga Sambisa Forest, dan wannan kusan shine successful operation da aka taɓa yi ko aka daɗe ba irin shi ba a Maiduguri. Akwai sojojin Gwoza sun shiga Sambisa Forest ta haka, that is sojojin Damaturu sun shiga ta haka, daga cikin Maiduguri sojoji sun shiga haka, meaning kaman a shiga ta ko ina cikin Sambisa Forest. Mu kuma mun shiga ta haka, 21 Brigade mun shiga ta Bama, 222 sun shiga, 151 sun shiga, 155, dukkan mu mun shiga. Nake ga muku an aje blocking force. Lokacin da muka shiga cikin Sambisa Forest, duk Sambisa Forest ba service, amma daga cikin garin Maiduguri, Maimalari Barracks, aka wurga wani drum, shine wanda yawanci kuke kira tauraron dan adam. Da aka wurga wannan drum din cikin Sambisa Forest, billahi allazi la ilaha illa, duk abubuwan da suke faruwa a Sambisa Forest ana gani a cikin Maimalari Barracks. Dan wannan drone din satellite ne, shi ake kira tauraron dan adam. An harba shi sama, za a gan shi ya tsaya can sama, yayi nisa sosai, za a gan shi wanda kuke kira tauraron dan adam. Duk activities din Boko Haram ana gani a cikin Maimalari Barracks. Sannan kuma kwata-kwata babu network na waya kwata-kwata a cikin Sambisa Forest. Muna amfani da radio, muna amfani da air to ground, muna amfani da Baofeng, muna amfani da Manpack radios wanda army suke da shi. Wallahi muna tafiya, ba zan taɓa mantawa ba, muna tafiya a wani gari ana ce bar Darussalam. Muna tafiya daga cikin Maiduguri, za a kira mu a rediyo, ni na cikin radio operators, za a kira mu a rediyo a ce akwai 'yan Boko Haram a gaban ku, tsakanin ku da su kilomita kaza. Za a gaya mana. Kun ga dai mu gansu ba a rediyo a Maiduguri, har an gansu ta wannan tauraron dan adam ne. Idan aka ce mana kilomita kaza tsakanin ku da su, mu kuma muna da motoci, akwai shirka, akwai 40 barrel. Zan samu hoton da gani. Ita wannan 40 barrel din tana amfani da coordinate. Akwai jirgin da ake kira surveillance. In wannan surveillance din ya zo ya wuce, zai ɗauki, yana ɗaukan hoto wannan jirgin. Idan ya ga yan Boko Haram a wuri a tare, zai ɗau hoton sun ya ɗau hoton su, za a turo. Za a amfani da coordinate. Kowane wuri a duniya yana da lamba. Idan aka sa coordinate, lambobin wannan wurin inda jirgi ya ɗau hoto din, in aka sa a cikin 40 barrel, idan aka harba ta, missile take amfani da shi, missile din zai sauka a wannan wurin da suke abu nan din gaba ɗaya, zai kashe su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka aka dinga mana. A bamu location akwai in Boko Haram kaza, mu riga 40 barrel. Wani wajen ma he mun murga, he mun je wurin mu ga gaggawakin su, wanda bai gama mutuwa ba a karisa shi. Haka aka dinga ta musu. Ba mu samu wani casualty sosai a wannan operation din ba, saboda an yi operation din tsakani da Allah. Lokacin Buhari ya hura wuta, ya gama da Boko Haram. Wannan operation din ya kashe lagon in Boko Haram sosai. Akwai motocin da muke kira yellow bucket, bullet baya huda su, irin kattikattin motoci kaman tifa kattikattin nan. Da irin wayannan motocin muka shiga lokacin, mun ɗebo mata da 'ya'yan Boko Haram, mun ɗebo mashina, bindi, abubuwa da yawa aka ɗebo na Boko Haram. Jama'a, bari in karkare muku. Akwai lokacin da muna tafiya aka kira mu aka ce ga Boko Haram su kaza suna zuwa wurin ku, amma kar ku kashe su, sun zo su yi surrender ne. Saboda me? Saboda daga cikin Maiduguri an saurari conversation ɗinsu, duk hira da abubuwan da suka yi an saurara. Da aka saurara aka gane ba attacking ɗinmu za su yi ba, sun zo ne su yi surrender da bindigogin su yawa. Sannan kuma aka kira mu aka gaya mana.
Wannan ina gaya muku irin abubuwa. Sannan a ce wai bandit, bandit, wa ce ba za a iya yakan su ba? Mutanen da an san inda suke. Okay, let us wurin da suke ba service. Na rantse da Allah, drone ƙwaya ɗaya za a yi amfani da shi, drone ɗaya, tauraron ɗan adam guda ɗaya Nigerian za a iya harbawa. Wallahi duk wannan duwatsun da activities su gaba ɗaya an gan su. Za a iya amfani da jirgi a je a yaƙe su. Saboda haka 'yan Najeriya, ina tura muku wannan saƙon, kusan gwamnatin APC ta bar bandit. A cikin waɗanda suke ɗaukar nauyin bandit, da yawa daga cikin suna cikin wannan gwamnatin. Su kuma ba za su a yaƙi gwamnatin ba. That is just the reality. Army kuma they are very loyal. Ai Oga Buratai yayi magana kwanan nan, kuma da yana cewa Mr. ma ya taɓa magana, yace yanzu wannan rikici na bandit yana ƙaruwa ne saboda siyasa ta kusa. Akwai waɗanda ba sa so abin ya ƙare saboda suna so gwamnonin da suke kai yanzu a ce sun gaza a kada su. Suna da interest, ko suna so su nemi gwamna, ko kuma suna so wa'yansu su nema an ƙara abun nan. Shi kuma Tinubu a matsayin shi na shugaban ƙasa, sun san yanzu kana so ka ce mini ai ba su wanda suke sponsor din mutanen nan ba. Me yasa Oga Buratai ya ce siyasa ne? Yan siyasa ne suke sponsoring ɗinsu, kuma yan siyasan suna cikin gwamnati, sun riƙe manya-manyan mukamai wanda shi chief of defense staff yana ga ba zai iya musu komai ba. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka duk wanda yake magana wai ba za a iya karar da bandit ba, na rantse da Allah bai san harkan tsaro ba. Wallahi drone ɗaya za a wurga, drone ɗaya za a wurga da daddare. Kai, a location mu da a Maiduguri muna amfani da night vision goggle, night vision wanda da daddare za a gani kamar da rana. Drone ɗaya za a harba da daddare, duk duwatsun da suke fitowa da inda suke fitowa, na rantse da Allah da halicce ni za a gansu. Ana ganin su, za a yi amfani da jirgi, duk za a yi bombing ɗinsu ba tare da an rasa wai rayuka ko wani abu da sauransu ba. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka da yawa manya-manya a cikin gwamnatin APC suke ɗaukar nauyin bandit. Kuma ni wannan shine dalilin da yasa tun farko bana goyon bayan sulhu, bana goyon baya, saboda ni na sani sulhu supposed to be the last option in ya zama babu wani abun da za a iya yin sulhu. Dan ni na san waɗanda suke ɗaukar nauyin bandit nan suna cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, suna ciki. Su suke sponsoring ɗinsu, su suke saya musu sabin mashina, su suke saya musu bindigogi, su ba su bindigogi, su ba su kaza, su ba su kaza, su ba su kaza, su ba su kaza, su suke yi. To idan ga wanda suke sponsoring ɗin mutane, ai yakan su ba ɓata lokaci ne. A kama wanda suke sponsoring ɗin su tukunna, a kama su. Ana kama su, kun ga na farko su bandit su zama ba su da sponsors. To lokacin da aka yi yakan su daɗi, za su yi amfani da iya makamin da suke da shi ne kawai. Amma yanzu aka ce ma za a yaƙi bandit, kuma wanda suke sponsoring suna cikin gwamnati, suna samun makamai, suna da bindigogi da sauransu, za su iya sponsoring ɗin wayansu ci gaba da aikin. Saboda haka shawara na ga 'yan Najeriya, ku kada gwamnatin APC 2027, ku kada Bola Ahmed Tinubu. Dan na rantse da Allah, wannan sako Bola Ahmed Tinubu yake ba ku. Wannan wai Tinubu bai yi tazarce ba fa. Ana yana ma tsammani yana so ba ƙara zaɓen shi a yi tazar yayi tazarce. Ake zuwa ana gaya muku cewa ku kare kanku. To idan yayi tazarce, yaya? Ta yaya? Cibo Defense ya gaya muku gaskiya, ku kare kanku. Saboda haka
Da yanzu kaga wannan hadisin kamar da annabi, kamar da shugabannin Najeriya yake. Saboda kowa ya samu shugabanci shine in ya zo madadin sauƙin da madadin ya nemi hanyar da mutane za su samu sauƙi, sai dan walwalan da kuke ji sai ya yi dawa, sai a ce ai gyara ake yi. To kaga ana gyara ku kenan ko? Ana gyara ku. Muna jin labarin cewa shugaban ƙasa ya sassauta abubuwan da ya shafi wankin koda ko? Kuɗin da ake kashewa wajen wankin koda, kuɗin tana wajen dubu nawa ne ma? Ko 40 ne ko 50? An mai da shi 10,000 ko? 11,000. Sannan an cire harajin da aka sa a menene ake cewa? A waya ne ko a kira ne ko a menene? So wannan sauƙin zai shafi wasu ne, ba zai shafi wasu ba. Akwai sauƙin da yakan shafi kowa. Shine abin da Bahaushe yake cewa ta inda aka hau tana ake sakowa ko? Idan na tambaye ka menene sababin da ya jefa 'yan Najeriya cikin masifa a yau, me za ka faɗa? Subsidy. Janye subsidy. Da haka idan ana so a samu sauƙin na gaskiya, to shugaban ƙasa ya dawo da wa?
Subsidy ko ya dawo da wani ɓangare nawa? Subsidy. In ma ba za ta dawo duka ba ko? In ma ba za ta dawo duka ba. Dan duk wani riba da ya kamata a samu a subsidy din yanzu an samu a sai a dawo da ita. Wannan kam zai shafi kowa. Amma ba muna kushe abin da aka yi ba ne ko? Wala Allah sauƙin ne so ban tabi ko? Sauran sauƙin zai biyo baya. Ba Allah ya sa ba kamfen kuke mana ba. Ko ba haka ba? Yawwa. Annabi ya ce duk wanda ya tsananta ka tsananta mashi. Mu ma muna roƙon Allah duk shugaban da ya tsananta mana Allah ka tsananta mai a duniya, ka tsananta mai a wajen mutuwa, ka tsananta mai a kabari, ka tsananta mishi a jahannama. Shine addu'ar mu. Duk shugaban da ya sassauta mana Allah ka sassauta mishi a duniya, ka sassauta mishi a wajen mutuwa, Allah ka sassauta mishi a kabari, ka sa shi a aljanna ya Allah. Shikenan kaga wannan addu'an tana kan kowa ko? To duk wanda yake son addu'an ta fada kan shi to ya san me ya kamata yi. Allah ya kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man wallahu shay'an min umuril muslimin, duk mutumin da aka bashi shugabanci na al'amuran musulmi, fahtajaba duna hajatihim, ya kange su daga bukatunsu, abubuwan da suke samun sauƙi shi kuma ya zo ya sa shamaki tsakani, ya hana su sauƙin rayuwa, wa khullatihim, da abin da suke so, wa farraqahum, ya kuma zo wa faqarahum ko yawa to talauta su. To kaji fa ya zo ya yawa ya talauta su. Ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khullatihi wa faqrihi wa khullatihi wa ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khullatihi wa faqrihi. Allah ya sha makance duk buƙatar da yake nema. Wannan addu'a ce daga wajen manzo Allah. Allah ya sha makance duk abin da yake ƙauna, Allah kuma ya sanya shi cikin waɗanda za su yi talauci. Talauci mafi muni shine talaucin lahira. Allah ka tsare mu. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai kunu umara, za a samu wasu shugabanni nan gaban ji manzo Allah, fasaqa, fasikai, juwara, azzalimai. Injiwa manzo Allah mikiya mai hangen nesa kuma mai hange da ƙarfin wahayi. Kaga annabi baya raye, amma kuma ya hango duk wani abin da al'ummarsa za su fuskanta da irin shugabannin da za a yi musu.